أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan fiqhu nizamil usrati fil Qur'anil Karim, ma'ana fiqhun da za mu tsara iyalan mu su tafi daidai da karantarwar Alqur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwa a immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana, maudu'in mu shine al-maharu wa ahammiyatuhu, wato sadaki da muhimmancinsa. Mun kawo aya tun daga na farko zuwa aya ta 7. Muna cikin bayani akan aya ta 7. Mun fitar da abubuwa guda huɗu a cikinta. Yau za mu fitar da abu na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe a cikinta. Aya ita ce, kada a manta, bismillah rahmanir rahim. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تاجرني ثمانية حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. الأمر الخامس shine mene? Yake cewa ma zastafadna min hazil qissa. To yanzu a wannan kissa ta Annabi Musa, me muka ɗauka na darasi? Tunda mun karanta kissa muna buƙatar mene? Darasi akan ta. To me muka ɗauka na darasi? Yake cewa istafadna min hazil qissa, mun fa'idanta a wannan kissa, annama ya sha fi asrina min anna iqtirah al-abi ala ikhtiyar al-ba'l libnati amrun musib, cewa abin da ya yaɗu a zamanin mu wannan, cewa baba ya zama ya neman ma yarsa miji nagari, al'amari ne wanda yake ya dace, la mani aminu, wannan ba abin da ya hana haka a shari'a mu. Kuma walaysa mu'iban, kuma ba aibu ba ne dan kai uba ka nemo ma yakka miji nagari. Mun fa'idantu da haka kenan uba yana iya nemo ma yashi mene? Miji nagari. Da haka fa'iza wajadal abu shakhsan la'iqan wajadiran, idan uba ya zama ya samu mutum wanda yake ya cancanta ya bashi yarsa, to fala wal haqqu an yaqtara alayhi zawaj min ibnati, yana da iko mene? Ya bujiro mai da maganan aure, ya ce ina son na auren maka da yata, na ganka kai mutum ne kammalalle, mutum ne mai natsuwa, ina son na auren maka da yata. Kama fa'ala Shu'aib alayhi salatu wassalam ma'a Musa, kamar yadda muka ga Annabi Shu'aib yayi ma Annabi Musa fi sha'ani ibnatihi wa zawaji min, akan sha'anin yarsa kuma ya auren mai da ita. Kamar yadda ya zo wannan bayanin ya zo a cikin Tafsirul Amsal, kuma ya zo a cikin Majma'ul Bayan. Da haka natija a wannan kissa shine mene? Ya halatta uba idan ya ga mutum ya gamsu ya natsu da shi, ya auren mai da yarsa, ya ce ya bujiro mai ya ce ina son na auren maka da yata saboda na ga kana da natsuwa. Don haka yin hakan ba aibu ba ne, ba kuma abin da ya hana haka a cikin shari'a. Ina fatan an gane. Insha Allah za mu tsaya a nan. A karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.